Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirinmu na gyaran rayuwa a cikin kwana 30. Alhamdulillah. Ya ‘yan uwana masu albarka, taken wannan darasi namu na yau shine mahimmancin yawaita sadaka a cikin watan nan na Ramadan. Alhamdulillah. Lallai wannan shine ainihin wato ginshiƙi ko kuma in ce manyan jigajigai a cikin wannan wata mai albarka, manya-manyan jigajigan da za su kai mutum ga rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ‘yan uwana masu albarka, yana da kyau a tunatar da al'umma falalar yin sadaka a watan Ramadan da yadda take taimakawa wajen samun gafara da ƙarin lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaka na daga cikin manyan ibadu wato da ake wato ƙarfafawa a kowane lokaci. Na'am, amma a watan Ramadan falalarta ta fi yawa matuƙa gaya. Wannan wata ya kasance na rahama da taimakon juna da kuma jin ƙai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato ya kasance mafi yawan kyauta a watan Ramadan fiye da sauran watanni. Lallai kenan yawaita ko kuma in ce ƙarin in kana yi ka ƙara, ƙarin yawaita sadaka a cikin watan Ramadan wato sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A da in kana yi kaɗan, a watan Ramadan ka ƙara yayi yawa. Babban darasi da za mu ɗauka, ‘yan uwa masu albarka, shine sadaka tana wato ƙara lada. A Ramadan ladan ayyukan alkhairi yana ninkuwa, ‘yan uwana masu albarka. Sannan tana goge zunubi, tana goge zunubai kamar yadda ruwa ke wato kashe wuta, haka sadaka wato take goge laifuka. Sannan tana wato kare wato mutum daga azaba, tana kare mutum daga azaba, wala azabar kabari wala azabar wuta. Wato sadaka tana zama kariya daga wato bala'ika kala-kala na duniya da na lahira. Sannan tana kawo albarka, albarka a cikin dukiya. Dukiya ba ta raguwa saboda sadaka, ‘yan uwa masu albarka, mu kiyaye wannan gaba. Amfanin sadaka kuma ga al'umma shine wato taimakon marasa galihu, rage yunwa da talauci, ƙarfafa zumunci, gina al'umma mai tausayi. Wannan na daga cikin manya-manyan amfaninta a cikin al'umma. Ya ‘yan uwana masu albarka, yana da kyau mu yawaita sadaka a wannan wata mai albarka, ko da kaɗan ne. Allah yana kallon niyya ne ba yawa ba. Ko da bal abin ya kasance ko da tsagi ne dabino ka ɗauka ka ba mutum da niyyar sadaka kai ka ba shi. Allah bai duban wannan quantity ɗin abin, a'a, da wace niyya ka bayar. Ka bayar ne domin a ce wannan bawan Allah akwai tausayi, kai yana tausayin mutane. Kai kuma wannan abin shine yake sanya ka ka ji cewa kai ya kamata ka ƙara, sai ka yi. To kaga wannan ya kasance kayi ne domin a yaba ma. Kuma wa innama likulli imri'in ma nawa, dukkan sakamakon aiki yana ga niyyar wannan abu. Wallahu ta'ala alam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin masu kyauta, ya sanya mu a cikin masu yawan sadaka, ya sanya mu a cikin masu tausayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarka ta wannan wata mai albarka. Allahumma amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.